Haka Harrison Poku yake yi a duk lokacin zaɓe. Ya ce shi ɗan Ghana ne, amma ya kwashe kusan shekaru 24 yana zaune a Amurka. Yana bibiyar harkokin zaɓe sosai. Amma zaɓen bana ya sha bamban. Harrison ya je Philadelphia da Pennsylvania daga Maryland, ɗaya daga cikin jihohin da za a fafata, domin wayar da kan mutane kan zaɓe.
Za mu je yankin da ba mu san kowa ba.
Ya ce akwai nauyi a kansa na ba da gudunmuwa domin inganta yankinsa. Amma ba kowa ba ne ya gane muhimmancin kaɗa ƙuri'ar ba. Daga cikinsu akwai Esa Wallace.
Yaya kake yallaɓai? Lafiya ƙalau. Sunana Harrison. Mu masu yi wa Kamala Harris kamfen ne.
Ni ba zan ce komai ba, ni ba zan fita zaɓe ba, ni ban damu da batun zaɓe ba. Sana gaskiya zai yi wahala in je in kaɗa ƙuri'a.
Esa ya ce shugabannin ƙasar da aka zaɓa a dukkanin jam'iyyu a baya sun gaza wajen magance matsalolin da iyalansa ke fuskanta.
Kamar tattalin arziki da haraji da kiwon lafiya da ilimi da kuma masu gararan ba. Matsalolin da tun da aka haife ni ake fama da su.
Wannan yaƙin zaɓen na zuwa gida-gida wani tsari ne wanda jam'iyyun Democrats da Republicans suke fatan zai taimake su wajen samun ƙuri'u a zaɓen na 5 ga watan Nuwamba. Amma manyan jihohi irin Pennsylvania na buƙatar ƙarin wayar da kai.
Wala Blige 'yar asalin Najeriya ce kuma 'yar majalisa ce ta Princeton George County a Maryland. Ta ce zuwa gida-gida yana da muhimmanci wajen jawo hankalin 'yan Afirka mazauna Amurka.
'Yanci rani baƙaƙen fata da dama lokacin da suka zo ƙasar nan a shekarun baya, muna jin suna cewa ba zama suka zo yi ba. Amma idan ka je gidajensu, ka ce me kuke so ku gani a yankunan ku? Na gwada yin hakan. Na je gidaje sama da 10,000 a gundumata ina tambayar masu zaɓe 'yan Afirka cewa me kuke so ku gani, me kuke so in muku. Wannan ya kawo sauyi domin waɗanda na je wajensu sun fara tunanin cewa ana yi da su yanzu. Yanzu kuma ina tunanin zan neme su idan akwai wata matsala saboda suna tambaya ta, kuma hakan ya sa nake tunanin me nake so in gani.
Amurka ta ba mu dama a matsayin 'yan cirani domin mu zo ƙasar mu zauna. Idan ba ka yi zaɓe ba, za a samu gurɓatattun shugabanni, amma idan ka yi zaɓe, za ka zaɓi mutanen kirki.
A wajen wasu, wannan zaɓen na da muhimmanci domin magance matsalolin da suke fuskanta. Amma suna son waɗanda ke riƙe da mulki su riƙa magana.
Mafi yawan abubuwan da nake damuwa a kai sun shafi batun haihuwa ne. Yanzu yawancin mata baƙaƙe suna fuskantar barazana sama da 'yan ƙasar.
Ina da damuwa kan tattalin arziki saboda idan abubuwa suka tashi, farashin abinci da sauransu za su tashi.
Za a ci gaba da yaƙin neman zaɓe har zuwa jajiberin zaɓe, a daidai lokacin da Kamala da Trump suke ta zuwa jihohi masu girma. Masu kamfe irin su Harrison suna da ƙwarin gwiwar cewa shiga lungu da saƙo da suke yi zai sa a samu ƙarin masu fitowa zaɓen.
Rod Odhiambo, BBC News, Washington.